Rarrabewa, saka nan kawai zan yi flowing ne. Mu fahimci ma'anan sadaukarwa ta farkin Allah. Ba kana yi ba ne domin wani, don kanka ne, saboda idan baka yi ba, Allah zai tambaye ka. Kamar magana da nake faɗi, a lokacin da Allah ya buɗa maka ka fahimci aikin da ke gabanka, to ya zama wajibinka ka aikata. Saboda kuma kowannen mu nan ya san kanshi, kowannen mu nan ya san kanshi, ya san cewa, ya san ina wani zurfi zuwa wani zurfi ne Allah ya buɗa mashi, ya san kuma me yake aikatawa, ko ba haka ba? Wannan ba idona ne zai auna ba, ba kuma ni ne zan auna ba, wani ne zai auna ba, kai ne zaka auna da kanka, ka sani. Sai kuma wani important phenomenon shi ma, mu fahimci ma'anan mujahada. Mujahada, gyara tsakaninka da Allah. Saboda ka ce wai kai kana yi ma Allah aiki, sannan kuma a duk lokacin da ka keɓanta daga kai sai shi, kana saba mashi. Ka ce wai kana ma Allah aiki, kana deceiving kanka, kana deceiving kanka. Kuma wannan yin wannan shi ma Allah zai deceiving ɗinka. Za ka yi ta aiki, ka yi ta aiki, amma ya san ba dan shi kake yi ba. Kuma kila ma aiki ya amfani, amma kuma za a yi punishing ɗinka dan ba dan shi kai ba. Ka yi musamman a nan mutum ya fahimci ma'anan ya gyara tsakanin shi da Allah. Ka gyara tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah. Saboda aiki ma ana yi tsakani da Allah ne, tsakaninka da Allah, ba tsakaninka da wani ba. Wannan zurfin magana ne mai zurfi wanda yana da yawan da za a yi lecture a kai, amma shi ma ba da za a yi wani dogon magana a kai. Illa iyaka in faɗi iyakan inda na tsaya. Mu fahimci gyara dangantakanka da Allah, saboda dangantakanka da Allah ba shi da relationship da ɗayan mu a nan gurin, ba shi da relationship da ɗayan mu a nan gurin. Sannan ni da na tsaya a gaban ka nake magana da kai, a wurin Allah da yawan ku kun fi ni. Ba wai na fi ku ba ne yasa na tsaya a gaban ku, ba wai na fi ku ba ne a wajen Allah yasa na tsaya a gaban ku. Inda abun nan yanayi ne na aiki ya bani dama nake tsaya a gaban ku. Nake gaya muku saboda nauyin da ya hau kaina ne kuma nake saukewa, abin da na sani nake gaya muku, saboda in ban faɗi ba, ban yi ba, ban yi aikin da ya hau kaina. Saka nan ko da cewa misali abun nan, ko da cewa kafi ni, ko da cewa kafi ni bai hana in gaya maka abin da kuma yake kanka ba. Saboda ina ganin ni na sani, ba ina ganin ni na sani ba, na sani. Saboda in na ce ban sani ba, na yi butulci. To kuma mu fahimci hadafinmu. Hadafinmu, kun ga a cikin abin da in aka ce gaba ɗaya hadafin harka islamiyya mun sani, ko aka ce gaba ɗaya hadafin kowanne individual mun sani. To mu kuma a wannan group ɗin da ya haɗa mu, menene hadafinmu? Menene hadafinmu?